Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne ya jaddada addinin musulunci a nan. Shehu za su kafarta shi. Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce bari kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, kama shi zan daure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko kabila da kabila, mai martaba na ba da ko a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ku kama shi, ku kawo shi mu sa shi a yari, ya je ba sai a yari. Saboda kuna nan ana zaune lafiya, wannan ya kulla nan, wannan ya kwanta a nan, wannan ya kawo kaza, har an kashe mutum kusan yaƙi aka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. قال الله عز وجل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. قال عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. ‘Yan uwa musulmi, jinjina ga gwamnan Niger da Allah ya haska masa bala'o'i da kasa take fuskanta da masu tada kiyayya tsakanin al'umman manzan Allah. Allah ya taimake shi ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Muna kira ga shugaban kasa, shugaba Alhaji Bola Ahmad Tinubu. Muna kira ga Vice President Kashim Shettima. Muna kira ga Senate President da senatoci gaba ɗaya. Muna kira ga sifika da membobinsu. Muna kira ga gwamnonin Nigeria kaf gaba ɗaya da sarakuna su goyi bayan gwamnan Niger don a kawo zaman lafiya. Musamman muna kira ga sarkin musulmai, to hanya ya zo, layi ya biyo ta kansa. Inda yana so a kawo zaman lafiya, to a goyi bayan gwamnan Niger. Wannan shine gaskiyar magana. Ashe akwai Lakurawa a cikin gari. La ilaha illallah. Mala Yusuf, ashe akwai Lakurawa a cikin gari. Ah, inna ko malam, Boko Haram fa na cikin gari su suka fi illa akan na daji. Ku dawo da hankalinku. 'Yan bandits na daji, na cikin gari ya fi su illa akan na daji, don su wayan nan su suke hada duk connection din. Yawa sai sun gani, amma yadda za a yi a kama, to 'yan cikin gari su suke ba da tactics. Kudin mata hanyar 'yan cikin gari ake biya, kuma na 'yan cikin garin su suke amfana 90%. To da Allah, in ka ɗauki ka baiwa Bafulatani a daji miliyan 100, me zai yi da shi? A daji a ƙarƙashin inuwa yake kwana, bai ci mai kyau ba, bai sha mai kyau ba.
Ba gida ya gina ba, kai ba shi da hali ma ya fito a gan shi. Dala yana jin daɗin wannan kuɗin? Wahala yake sha. Amma sinannu na cikin gari suna gina gidaje, suna hawa motoci, suna samun kuɗi, su suke hada connection da ake kawo musu makamai. To Lakurawa ma mun gano ku. Eh, an yi walkiya mun gan ku. Wallahi kai, ashe Lakurawa suna cikin gari da yawa. Malam Yusuf, dala maganan gwamna da ya faɗa, ni ban ga wani firaka da hankalinsu ya tashi ko ƙwaya ɗaya ba. Mu har bacci muke yi saboda daɗi. Wala jallahi bacci muke yi da min shari, hankali ya kwanta, muna jin daɗi. Wasu kuma hankalinsu ya tashi. Na bibi al'amarin nan sama da ƙasa, wai me yasa 'yan Izala hankalinsu ya tashi akan wani al'amari? Akwai darina darina aka ba Allah ya yi tonon silili. To ‘yan uwa musulmi, bari mu gaya muku gaskiya, addini mu ba addinin ta'addanci ba ne. Addinin mu addini ne na zaman lafiya. Malam Yusuf, duk wani malami a Nigeria ban cirewa kowa hula ba. Kawai nauyin da Allah ya isar masa, ya aza masa a kansa, ya isar da saƙon Ubangiji da na manzan Allah. Ba shi da wuta, ba shi da aljanna, balbari ma shi ma bai san makomansa ba. Malam Yusuf, na san makomana? A'a, muna yi dai, ai muna yi wa Allah kyakkyawan zato, ni na san ni dan aljanna ne. Yawa Malam Yusuf, kaga hane ko? Eh, saboda ina sallah, ina azumi, ina zakka. Fattakullaha mastata'tum, gwargwadon kima muna jin tsoron sa. Mun saya a inda ya ce mu saya. Muna aikata gwargwadon kima abin da ya ce mu yi. Manzo Allah yana cewa haslatani ma fawqahuma shay'un min alkhairi, husnul zanni billah wa husnul zanni li ibadillah. Abu guda biyu inji manzo Allah, ba abin da ya kai su alkhairi duniya da lahira. Shine kai wa Allah kyakkyawan zato. Eh, kai tunani wata rana zaka fi Dangote. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Inna zalika ala Allah yasirun. Wallahi wata rana ku gani kuɗi na yafi na Dangote. Da jirage zan zo nan. Allah, helicopter zan zo a saman motar, saman masallacin zan sa a yi min inda helicopter zai sauko, sai sau kuma ta kasa. Ina ruwan Allah. Eh, inna zalika ala Allah yasirun. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Saboda haka kai wa Allah kyakkyawan zato, kai mai kuɗi ne, kafi kowa, very soon zaka zama mai kuɗi. Kullum kai wa Allah wannan tunanin. Kar ka dinga cewa kai mu kan fa ina kawai rakiya akai, to a rakiyan zaka kare. Saboda Allah ya ce ana inda zannu abdi, ni ina nan a inda bawa na ya zace ni. Saboda haka kyakkyawan Ubangiji, abin da zaton mu ga Ubangiji, alheri za mu gani a duniya, alheri za mu gani a lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Malam ya hadari da wuta? Ba ni ba ni ba wuta malam. Eh, ko ba komai ina son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawa an gama. Eh, haramun. Eh, malam ya 20 yake cewa kalbun ahabbahu haramun alaihi narun, ko kalbun ahabbahu. Eh, wuta ta haramta ga zuciyar da take son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ku dawo karatu. Ibadallah, laqad kana min ahdafil islam fi tahqiqi risalatihi as-samiya bina'ur rawabit wa maddul jusur wa taqwiyatul alaqatil insaniyya bainal bashar. Manufar musulunci kaf gaba ɗaya don tabbatar da manzanci da aka aiko da manzanni, aka tabbatar da manzanci, aka miƙar da gada, ba don komai ba, wa taqwiyatul alaqatil insaniyya bainal bashar, don a ƙarfafa alaka a tsakanin 'ya'yan Adamu. Wannan shine manufar addinin musulunci. Ya ka gabatar namu tukunan? Eh? Zai ishe mu ko? To, kar ka je ka kunna mana yawa na bayan can kan ka bar su. An fahimci zancen? Kasa yau an yi hadari.
Wadda'awatu ila ta'aruf wa ta'awun. Allah ya kira ne don mu san juna, mu saba da juna. Dan Izala ya ce bayya bukatan wannan mugun bawa. Eh, shi bayya so a zauna lafiya. Shi kawai rayuwarsa azaba ce da bala'i, ya raba tsakanin al'umman manzan Allah. An bayan zancen ko? Wadda'awatu ila ta'aruf wa ta'awun bainakum ala ikhtilafi fid dini. Da dukkan duk yadda aka yi samu saɓani na addinai, ba magana cikin musulunci ba fa. A'a, duk yadda ake da addini, wani zai zo ya ce ma Annabi Isa Allah ne, to ba za ka zage shi ba. A ka'idar addini musulunci ba za ka zage shi ba. Ya ce Allah uku, da Allah da aka ce masa Allah uku ne, bai ba zagi yayi ba. Allah ya ce wala taqulu salasa innamallahu ilahun wahid. Kai Allah, mun jinjina maka. Da Allah ka ji wata fasaha. Shi da aka ce masa kai alloli guda uku ne, Isa ma Allah ne, Maryam ma Allah ne, Allah ma Allah ne, ya ce a'a. Allah ya ce wala taqulu salasa, kada ku ce uku. Ka bar zancen ko? A'a, innamallahu ilahun wahid. Bai ce ka ci gidanku kai dan iska, bai fada ba. Kefero kafiri bai fada ba. Allah ya ce wala taqulu salasa. Da Allah ku yi haƙuri, kada ku dinga cewa Allah guda uku, Allah ɗaya ne. Ka ji daɗi magana. Ka bai zancen ko? Wannan Allah shi muke bautawa, ba Allah ɗan Izala ba. Kafiri, mushriki, kar a bi shi sallah, kar a ci yankansa. Who are you? Get out, my friend, you are very stupid. Addinin annaka ne? Addini na Allah shi ya ce a zauna lafiya, shi ya ce a haɗa kai. An fahimci zancen ko? Wal aqaid, da duk yadda aka samu akidoji daban-daban, wani Ibnu Taymiyya yake bautawa. Ka fahimci zancen ko? Wani Ibnu Abdul Wahhab yake bautawa. Wani zai iya ya bar maganan manzan Allah ya ɗauki na Ibnu Taymiyya. Duk muna da shi. Malam, ba dan Izala sun sokole mu ba, mun san ma a ƙasa na wani dan Taymiyya ba mu sani ba. Amma zunguran mu da suke yi, sokanan mu da suka yi, sai muka ce kai ni kan bari mu leka cikin gidan za su mana mu gani. Da muka leka gidan sai kashi da doyi. Wala talla, in suna da kunya fa su ba za su yi magana ba fa. Amma da ba sa taba ko addinin musulunci tana zaune lafiya kalau, kowa sha'anin gabansa yake yi, ba wanda yake zuwa ya ce ya zagi shehin wani, ya zagi malamin wani, ya kafir, babu shi. Ba a san wannan abun ba sai da Izala ta bayyana. To yanzu gwamna ya ce zai kawo ƙarshe wannan, kuma ka zai da ya burge ni, ya ce no going back. Allah ya saka masa da alheri. Kai, ina ma wannan a ce shine gwamnan Kano tuntuni, da yayi maganin shegu tuntuni, billahi la ilaha illa huwa. To muna kiran gwamnoni, billahi la ilaha illa huwa, ba abin da za ku yi wa Allah fiye da wannan. Ku tabbatar da zaman lafiya. Mutum ba shi da wuta, ba shi da aljanna. An bayan zancen ko? Duk yadda Allah ya sani cewa akwai addinai daban-daban, akwai akidu daban, wal buldanu, da garuruka daban-daban, wal jinsu, mutane ma kowa kala daban-daban, wani baki, wani fari, wani ja, wani wankan tarwada, ko ba haka ba ne? Li'annahu dinul alamiyyu linnasi kafatun, saboda musulunci addini ne na alam gaba ɗaya. Dalla ku ji shelan da yanzu Allah zai yi, ku ji shelan da Ubangiji zai yi. Wa hatamallahu bihin risala, da Allah da addinin musulunci Allah ya cika manzanci. Manzan Allah shine ƙarshen annabi, allazi la nabiyya ba'dahu, wanda babu wani annabi bayan Annabi Muhammadu, walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Kun bai zancen ko? Wannan addini ya zai zama addinin wasa? Qala Allah ta'ala muhadiban jami'al khalqi. Allah yana magana da duk halittar duniya. Ku saurara, wannan magana ce da Allah, sako ne da Allah yake isarwa izuwa ga halittu kaf gaba ɗaya. Ku ji kiran, ba kira na ba ne, ku ji kiran Allah. Ya ayyuhan nasu, kuna ji ko? Ya ayyuhan nasu fihim kuffarun. A cikin wannan ya ayyuhan nasu akwai kafirai, akwai mushrikai, akwai musulmai, akwai 'yan ɗarika, akwai 'yan Izala, akwai 'yan Shi'a, akwai ɗan Kalakato, ɗan Tasine. Duk a cikin nasu akwai, ko ba sa cikin nasu? Duk suna cikin nasu.
Sai Allah ce to ya ayyuhan nasu, kowa ya saurara yanzu. In kai dai dan adam ne, to Allah yana kiranka. Maza, in bacci kake ka farka, in tafiya kake ka ajiye jaka, ga kiran Ubangiji. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Kaji wani capacity. E, ni ne na halicce ku maza da mata. Ba kai ne ka halicce ni ba, dan izala. Kai ma ba kai kai kanka ba. Allah ya ce ni na halicce ku maza da mata. Waja'alnakum shu'uban, na yi ku shu'ub, kabila kabila, dangi dangi, wa kaba'ila, da kabilu manya manya, da shu'ub, mutanen kasa kaza, mutanen gari kaza. Lita'arafu, dan kusan juna. Ku ji ba, lita'arafu, dan kusan juna. Me yasa za ku san juna? Dan ku san juna, ku saba, ku zauna lafiya. To ga shela na ƙarshe. Ni na halice ku maza da mata, ni na yi ku mutanen gari kaza gari kaza, ni na yi ku kabilu kaza kaza, amma dai tuka tiki tik, inna akramakum inda Allahi ataqakum. Inna akramakum inda Allahi, ba ce dan izala ba, ko ba ce mai dogon gemu ba, ba ce mai dangalelen wando ba, ba ce salafiya ba. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafi girman ku a wajen Allah shine mafi tsoronsa. Dan izala, duk dogon gemun ka, duk dangale wando ka, in baka da tsoron Allah, aikin banza ne. Kamar zancen ko? In dan ɗariƙa, duk yadda kake ɗariƙa, in baka da tsoron Allah, aikin banza ne. Duk abin a nan a imani yake, a imani kuma a zuciya take. A takwa hahuna, tsoron Allah a zuciya yake, ba dogon gemu ba ne, ba dangale wando ba ne, ba kafurta musulmai ba ne. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsakikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Malam, in baka bauta wannan Allah ba, kai asara. Ka ji yadda ake dalla dalla, ka ji yadda manzon Allah yake dalla dalla. Ka fahimci zance da Malam Yusuf? Kar ka yadda wani ya zo ya maka barazana. Wanda ya ce maka kafiri, ka tambaye shi, shi musulmi ne? Wanda ya ce ba zai bi ka sallah ba, shin shi sallarsa karbabbe ne? Shi annabi ne? Wani dan iskan gari ne ba. Wallahi tallahi, wani dan iskan gari ne. Wala Allah, Ustaz sarkakakke yana danna 'ya'yan mutane a makaranta. Ai kai Ustaz bai kamata a same ka da wannan ba, tunda kai sarkakakke ne, har baka bin wani sallah, har baka yi wa wani sallama. A ya kamata yanzu kam ai ya zama kai ɗabi'ar kai zama ta mala'iku, ko ba haka ba? To shi sarkakakke ne. Manzo Allah kuma ya ce kullukum khata'un, dukkan ku masu kuskure ne, kowa mai kuskure ne. A famina to amma dan izala shi ya ɗauki kansa sarkakakke, shine mai imani, shine wanda ya san Allah, shine wanda ya san addini. In baka bi fahimtarsa ba, kai kafiri ne. Aina aka taba yi? Ba aiko ka ba, baka da littafi, kai mata kanka kake, garan baba kake, baka san ma addinin ba. To yanzu da Allah zan bar shelan Ubangiji in kama naka. Shi gwamnan Niger, umurnin Allah ya bi ko son zuciyarsa ya faɗa? Umurnin Allah ya faɗa, ya bi. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Da Allah ku ji ba abin da ya faɗa. Yace duk malamai masu tada fitina, masu hada gaba tsakanin musulmai, masu zage-zage, ya ce ko masallacin juma'a ne a rufe masallacin su. Da Allah dan izala, me yasa zaka sargu Lakurawa? Balakure na Nigeria duk sai hankalinsu ya tashi. Mu kuma daɗi muka ji. Wallahi tallahi, kowaye ne mai zagin mutane, mai raba kan al'umma, a dakatar da shi. Yanzu duk raddin da muke yi, ran da aka ce ɗan izala bai ce mana kala ba, shikenan, ba ruwanmu da shi. Mu ma mun huta, shi ma ya huta.
Mu me yasa muke raddi? Saboda su suke mana, mu muna kare kanmu ne. In an yi maka karama kuma umurnin Allah ne. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirina. Ina wannan aya shasa ba uban da zai taba mun uba in bar shi a duniya, ni ban gani ba. Wallahi tallahi in ka taba mun Shehu Tijjani na, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai inda ƙarfi na ya kare, sai na cuccubo dan Taimiyya na gara shi, zan ɗauki in yi masa gore in fasa hancinsa, amma da ayoyi da hadisai. Kuma kana ji kana gani, sai dai kai kuka, baka isa ka ce karya na faɗa ba. A ɗaki wala sai dai ya shiga ɗaki ya kuka. In banda su muka suka masa mana, ba mu san wallahi wani sunansa ɗan Taimiyya ba kasan nan. Da suka masa mana, da suka masa mana, muka ce ni kam waye ne ɗan Taimiyya da suke so su kawo mana mu bar Shehu Tijjani mu kama shi nan, waye ne? Sai muka same shi tantirin dan fitina ne a zamaninsa. Ba a taba yi fitintinen ne a zamaninsa ba. Abin da zai nuna maka shi fitintinen ne, yau ya faɗi wani magana ta tabargaza a addini, a kama shi a je a rufe shi, ya ci shekara 2, 3 ko watanni, ya fito. In ya ɗan shaki iska sai ya fito ya ce haramun ne a je a ziyarci manzan Allah takanas. Subhanallahi, wannan kalma ba mu taba ji ba. A ɗauke shi, a kama shi, a kai shi gaban sarki, sarki ya ce ya yanka masa shekara kaza, a je a rufe shi, wannan bai kamata ya zauna ba. A kama mutumin banza a je a rufe shi, ka gane ko? Ya yi watanni, shekaru, ya fita. Ƙarshe dai daga ƙarshe Ibnu Taimiyya a kabari, a prison ya mutu. Allah in ba ku masa mana ba za mu je mu karanta wannan abu. Kuma malamai suka rubuta adadin prison da ya shiga a gashi a rubuce. A wannan shigan da yayi, yayi wata kaza, a wancan shigan da yayi shekara kaza yayi, duk a tarihi. Ƙarshe a prison ya mutu. Dan ba aiki mutumin ƙwarai ya zai zamanto kamar akuya, yau a danne ka, gobe a daure ka, jibi a daure ka, gata a daure ka. Kai wani lokaci ba fa akan doki za a sashi a yi masa bulala, bulala ciki daga irin ina irin ɗaukar yaran makarantar nan, ka gane ko? A yi masa bulala sai a sashi akan doki ana yawo da shi a gari akan jaki. Ibn Qayyim an yi masa haka, Ibn Kasir an yi masa haka. Dalla mutumin kirki za a yi masa haka? A ba a ki ba wani larura ya faru sanadi ka shiga prison, wannan ba a ki ba. Amma yau a saka, gobe a saka, jibi a saka. Malam Yusuf, yau kai fada da wannan, in je in raba, gobe kai da wannan in raba, jibi in kai da wannan. A Malam Yusuf, ka gyara halinka. Haba akar makalla, a haba da Allah, da Allah, haba da Allah, ka gyara halinka. Kawai ka yi haƙuri ka gyara halinka. Wayannan duk zai zama ta fitinannu. Me yasa ba sa fada da wasu sai kai? Kawai zan je ko? To saboda haka akwai damuwa. Saboda haka duk wannan ku kuka jawo muka je muka binciko. Da muka masa da bincike sai muka gano cewa ma bai taba yin aure ba, tuzuru ne. Harka ya lalace. Da muka masa da bincike, da ya mutu, wanda ake cewa Ahlus Sunna ne, farko abin da aka yi, aka zo aka kewaye gawansa aka yi ta karatun Alkur'ani. A'a, muka ce wannan kam Ahlus Sunna ne ma. Aka ce malam kaɗan masa gaba ɗaya za ka sha labari. Na ce a to bari in leka gaba. Ina lekawa gaba, da aka wanke gawansa, almajiransa suka ɗauke suka shanye ruwan wankan gawa. Na ce a'uzu billahi, a'uzu billahi, a'uzu billahi. Na ce ruwan wankan na gawa najasa, ɗan adam ya ɗauka ya sha? In ba a kan Ibnu Taimiyya ba, ba mu taba ji a labari ba, ba a taba shan na annabi ba. Cikin annabawa ba mu taba ji ba. A cikin waliyan da kuke wa sharri ba mu taba ji an sha ruwan wankan wani waliyi ba. Dan Tramol da ya zo wajen nan sai ya ce wai yan iskan gari ne suka yi. Na ce a ai ka kama kanka yaro. In yan iskan gari ne suka yi, yan iskan gari ne suka rubuta a littafinsu. Yawa, Ibnu Kasir ya rubuta a cikin Bidaya wan Nihaya, Ibnu Abdulhadi ya rubuta a cikin Al'ukudu. Wayannan duk yan iskan gari ne.
Abu 'yan iskan gari su yi, malamai gagaga su ɗauka su rubuta a cikin littafinsu, kuma ma a wani littafi ma a cikin darajojin Ibnu Taimiyya. Kai wala da mu kai hankali ba, kai baka san Ibnu Taimiyya ba. Kai saboda girman sa ba da ya mutu ba, ruwan wankan gawansa ma, kai ka daina wasa ba. Yawwa, a irin wannan da aka kawo labarin fa, kai baka san Ibnu Taymiyya ba? Eh, wai magaryan da aka cuda shi ma fa cinyewa aka yi. Na ce a a a, yanzu kam na sani manga. Eh, babba ne, babba ne Ibnu. To yanzu wannan duka su suka jawo, amma in ba haka ba, ni da nake ta kaina, ina ruwa na laifin wani? Shai Ibrahim yana cewa wala azkur aibu ahika, kada ka dinga zama kana ta ambaton aibun dan uwanka, wal aibu kad yura minka. Aibin da kake faɗa na wani, kai ma ana kallon naka. To me amfaninsa? Ka je ka yi ta fama da naka, kai nemi istighfari. Kamar zancen ko da muka masa da bincike abubuwan da muka gani, kai hulan da Ibnu Taymiyya yake sawa, sai aka ce to wannan hulan mai albarka ne, wa zai a nemi albarkar hulan Ibnu Taymiyya? Aka sa shi a bonanza, wa zai siye shi? Aka buga mata kararrawa, aka siye shi dirhami 500. To hulan nan me za a yi da shi? Bauta mata za a yi? Hulan me take da shi? Ba shi ba, akwai wani kwankwado abun soso jiki, saboda yawan kwarkwata da yake a jikinsa. Wallahi haka aka rubuta, saboda kwarkwata da yake jikin Ibnu Taimiyya, yana da wani abu musamman kamar laya a wuyansa da shi yake ta sosar jikinsa. To ya yi zaman prison ma, to rayuwarsa kusan rabi da rabi a cikin prison yake, kaga dole ya yi yawan kwarkwata. Kamar zan ko? To saboda haka akwai wani abu kamar laya, kullum da shi yake sosar jikinsa. Wannan abun fa aka ce to wa zai nemi albarkanta? Aka siye shi dirhami 150. Wai wannan kuma zai zo ya yi wa ɗan ɗari ka sharri. To dala wannan duka shine gwamnan Naija ya ce a kawo karshenta. Don in ka faɗi na wani ma zan faɗi naka. Kai kuma in ka tashi ma sharri ne za ka yi mana. Amma mu abin da almajiran malaminku suka rubuta shi muke faɗa a littafi, mu faɗi gurin, mu faɗi shafi. Yanzu ba kwanan nan ɗan turamar ya yi wa Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi sharri ba. Hoto ba aka hada IA, an je aka wasu yaran su sinannu suka zo suka yi ana yi wa a kabarin Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wasu sai suka yi wasu suna sujjada. Ana tura masa gaje gashi nan a duniya ma yana rayuwa ana masa sujjada, yanzu ma gashi ana masa sujjada. Makaryacin banza. Bai san ma IA ba yanzu a duniya. Washe gari mata yasa da 'ya'yan suka ce malam ka tafka kariya fa, wannan abin IA ne fa, wai ya fito ya janye. Na ce a kariya kake yi. Ina maganar janyewa? In janyewa ne na ce ga abubuwa barjak ka fito ka janye. Sai jiya na yi masa wani karatu, na ce to yake ce wai shan Abubakar Gumi ya hau jirgi, wai jirgin sai zai yi accident, wasu suna kiran shehunai, wasu suka na wai aka aiko kasa ga wani jirgi an tabbatar zai faɗi, amma su wane da wane suna ciki, amma shi malaminsu yana ɗauke da yana ta karatun littafinsa. Kafin ya sauko an tara 'yan jarida. Na ce aka kalla wannan a ina aka yi, a wani airport, su wa ya zo ya sauka ya ba da labari? Eh, su waye 'yan jaridan? Na ce da Allah ka fito wannan maka janye shi, wannan ma fyaure mere. Akwai yanzu kariya ce kawai wannan ma. Kuma irin wannan sai na jera masa 100. Eh, kariyar Lawan Turabo sai na jera 100. Kullum zan cire masa guda ɗaya, zan cakar kalla, eh wannan makariya ne, ka janye shi. Tunda ya fara janyewa. An fahimci karatu? To abin da gwamna ya yi shine abin da Allah yake so, shine abin da manzan Allah yake so. Kar wani ya ci mutuncin wani, kar wani ya zagi wani. Mu zo mu koyar da addini, mu zo mu koyar da kawaidi, mu zo mu koyar da ahadari, mu zo mu koyar da Ashmawi, mu zo mu koyar da risala, mu zo mu koyar da arba'una. Gashi nan littattafai barjak, al'umma mu wani alwala ba su sani ba, wasu sallama ba sani ba, wasu saboda jahilci har sun fito suna tare hanya, wani suna kidnappers. Addini abu burjik a gabanmu, amma tun da izala ta bayyana mun shi kenan muka shiga bala'i. Har.
Har sun da sai da suka kai mu, musulmi zai ɗauki bom ya sa a jikinsa, ina zai je? Coci? Masallaci. Kuma yana abin da yake ban haushi, kuma ana kabbara Allah aka ji sinan ne. Ya za ka ce ka shigo da bom wanda suka ce Allahu akbar suna sallah, kuma kai kuma ka shigo da Allahu akbar ka kashe su? To wayannan su ne ba aikin Lakura wanda yanzu ya faɗa din. Lakurawa yanzu abin da suke kenan ba. Shine Bagu ne ko me sunansa ne? Ni kam ni Bagu, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce to duk masallatan da ake tada fitina, duk masallatan da ake raba kan al'umma, ya ce a rufe su. Wallahi tallahi na goyi bayan wannan 100%. A zo a sa mana doka, duk wanda ya tsallake doka a kama shi, a je a rufe shi. Dalili, dokar Nigeria tuntuni ta tsara, ta faɗa cewa mutum ya bauta wa abin da ya fahimta. Misali yanzu a ce Salatul Fati ne shine Allah na, ba shine dai kankan cikin masifa ba, ko ba haka ba? To dokar Nigeria ta yadda an bani dama in bauta wa Salatul Fatihi, kuma kar wani ya zagi min Salatul Fatihi. Dokar Nigeria ta ban wannan dama. Ka fahimci zancen ko? Saboda haka a baiwa kowa yancinsa. Wani ma yana cewa Allah uku, wani ma yana cewa Annabi Isa Allah, wani ma yana cewa Maryam Allah, wani ma yana cewa dodo ne Allahnsa. Kowa dokar Nigeria ya baiwa kowa dama ya bauta wa abin da ya ga dama, amma banda songoma, banda zagi, banda fitina. To mu dawo wannan kan dokan. Gwamnoni, don girman Allah, hukunci yana hannunku. Wannan in kuna so a cikin kwana ɗaya za a yi amending a Nigeria ya zama to constitution. Kowa ya kawai ka zauna ka ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce. In kuma aka yi haka, billahi lazi la ilaha illa huwa, yan izala dubbai za su bar wa'azi. Wallahi za su bar wa'azi. Shi yasa hankalinsu ya tashi, saboda su gaba ɗaya addinin su zagi da cin mutunci. To in an kawo ƙarshen wannan, to addinin su babu shi. Yanzu in kaga mutum ko yana trending ba, to me zagi ne? Ce ai Shehu Ibrahim kaza ne, kafiri ne, Shehu Tijjani mushriki ne, dan bidiya. To shi kenan shine zai trending. Ko kuma ya je ya ci mutuncin manzon Allah. Yanzu kwanan nan da Lawan Triumph da ya ci mutuncin manzon Allah, gari gari ake kaisa. Kai, ni ban taba gani sinanin mutane dan izala ba. Ya mutum ya ci mutuncin manzon Allah kuna ɗaukaka shi? Dr. Jaki ya zagi manzon Allah, har gudumawa aka dinga kai masa gari gari. Allah ya ce to bari nuna muku, tunda ya taba janabi manzon Allah, Dr. Jaki bai shiga hayyacinsa ba har ya mutu. Shekara 3 bai samu ya yi tafsiri ba. Shi yasa ba a taba manzon Allah, Allah ya hakura. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a addinin musulunci, wal muslimu, shi musulmi, laisa aduwwun linnasi man haulahu, shi ba makiyin wanda suke kewaye da shi ba ne. Kar ya zama barazana ga al'umman da suke kewaye da shi, kar ya zama to bala'i ga wanda suke kewaye da shi. Musulmi bai kamata ba ya zama to wuta ga wanda suke kewaye da shi. Wala yanbaghi an takuna hayatuhu wa tasarrufatihi wa sulukiyatuhu harban wa jahiman wa azaban wa udwanan alaihim aw zulman lahum. Musulmi bai kamata ba jujjuyawa al'amuransa, ayyukansa, tafiyarsa ya zamanto wuta da bala'i da azaba da kiyayya ga al'ummar da suke tare da shi, ko kuma zulman, ko kuma zaluntar al'umman da suke tare da shi. Wannan ba aikin musulmi ba ne. Musulmi ya kamata ka zauna da kowa lafiya. Kai ƙarshe fa abin da Allah ya ce, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Ku saurari wannan aya. Fa yasubbu llaha aduwan bighairi ilmi. Allah ya ce kada ku zagi waɗanda suke bauta wa Allah, gonin Allah. Ku ji ba, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Kada ku dinga zagin gumaka, kada ku dinga zagin gumaka, kada ku zagi wanda suke bautawa gumaka. Fa yasubbullaha, in sun tashi, in ka zagi gunki, sun tashi sun zagi Allah, dan Allah ya cutu? Ka gane ko? Yanzu da suke zagi mana Shehu Tijani, Suna zagi mana Shehu Ibrahim. Ko mun zagi Ibnu Taymiya fa ba mu rama ba fa. To wa muka zaga? Ba mu zaga kowa ba. Amma in an zagi Shehu Tijjani, mun san wa aka zaga. Kutubul Maktum, Faridu Daharihi. Amma wannan wani dama dan tasha ne, a zamaninsa ba bala'i ake yi da shi, ba kowa ba ne. Kamar wani ne da ya zo ya ci mutuncin ɗaya daga cikin bayin Allah, ya ce ni ka san ni, ka san babana, shi yasa ka zage ni. To ya ce in yanzu zan zage ka, wa zan zaga kai? Sai ya sa daga nan ya ce ni ka zage ni saboda ka san ni, ka san babana, kuma ka san babana wane ne, amma kai waye, waye babanka? Saboda haka in zan zaga yanzu, wa zan zaga kai? Saboda haka ko dan izalan ya zage ka, mu ba mu da abin da za mu raba. Wani abu ne da dan mu faɗa, tun da dai suna son Ibnu Taymiyyah mu dan taba su, amma ba ma mu karana tsakanin ramuko wajen taba jana taba Ibnu Taymiyyah ko Ibnu Abdul Wahhab, saboda ba su haɗu ba. To saboda haka kaga yadda musulunci yake koyar da addinin musulunci, ba a yadda ka zagi alloli ba daban, ba a yadda ka zage su ba. Ka duba baya yadda Allah yake girmama Kiristoci. Allah yana cewa ya ahlul kitab, ya kuma abota littafi, ya kuma abota littafi. Baya ce musu Kiristoci, baya ce musu arna, baya ce musu kafirai. Malam, mu dawo. Duk iya wazinka baka kai Annabi Musa ba, ko ya kai? Duk iya tausayinka, duk iya wa'azi da kulawarka, baka kai Annabi Haruna ba. Kuma duk bala'in da za ka ɗaura mana, ba mu kai Fir'auna ba. Ko akwai? Ka ce mana kafirin, ka ce mana mushrikan, ba za ka bi musalla ba, duka faɗa, mun fi dai Fir'auna. To ku ji wata mukarana zan yi muku anan da Allah ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Wannan shine addinin musulunci. Annabi Musa da Haruna, ina so ku kai sako wajen Fir'auna, saboda yayi dagawa, saboda yace ana rabbukumul a'la. Kai, subhanallahi, an yi batacce. Ya ce fa duk allolin duniya in aka hada shi ne babba. Kai, an yi siya a nan. Allah da muke bautawa ma yana ƙarƙashin Fir'auna, in ba ku gane ma'anan ba. Allah da ya halicci sammai da kasai da ya halicce mu, shi ma yana bin Fir'auna ne. Shine ma'anan ana rabbukumul a'ala. Kaga dai wanda ya faɗi wannan kalma ba tantirin dan iska duk duniya irinsa. Amma Allah ya ce ku je wajensa, ya yi ɗagawa, ya yi barna, amma in kun je kar ku zage shi, kar ku ci mutuncinsa. Faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa zance tausassa mai sanyi kamar kankara, watakila ya yi tunani, ya ji tsoron Allah. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ya san Fir'auna ba zai shiryu ba. Me ya kamata a yi da Fir'auna? Kawai a yi fito na fito, a yi mubaraza. Amma na saboda tsarin Ubangiji na zaman lafiya da mutunta juna da rufawa juna asiri, ya ce kar ku je ku zage shi, ku mutunta shi, ku girmama shi. Saboda me? Dan adam abin karramawa ne. Wala qad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tafdilan. Shaza a can yake inna akramakum indallahi atqakum ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kai dan adam mai karamci ne, mai girma ne, mai daraja ne. Ba a so ka wulaƙanta dan adam, ba a so ka ci mutuncin wani dan adam. Duk hisabin da za a yi a ranar kiyama, ba wai bala'i da masifan abin da yake tsakaninka da Allah bane. A'a, bala'i da masifan abin da yake tsakaninka da ɗan uwanka, abin da yake tsakaninka da makwabcinka, abin da yake tsakaninka da iyayenka.
Ma'ana hisabi da za a yi a ranar kiyama a bainan nasu, a tsakanin mutane ne, shine bala'in. Ka zalunci wani, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani, ka zagi wani, ka wulaƙanta wani. Shine manzo Allah yana cewa, shin kun san al-muflis? Suka ce muflis ai shine talakan da ba shi da komai, in ji sabai. Ce ba shi ba ne. Waye muflis ya Rasulullahi? Muflis shine wanda zai zo a ranar kiyama da salloli da azumi da zakka da hajji da wa'azozi, amma wala ana haza, ya zagi wannan, wa daraba haza, ya daki wannan, ya ci mutuncin wannan, ya kwacewa wannan waya, duk hasanansa za a ɗauka ana tabiyan bashi da shi, har hasanan su kare, salloli, azumi duk su kare, kuma wanda ya zaga ba su kare ba. Ah, to yanzu wanda ya zagi 'yan ɗarikar Tijjaniya kaɗai, wanda ya kafurta mu, a ranar kiyama yana da hasanan da zai biya mu? Zai biya mu? Bai da shi. Kabiru Gombe ya ce wanda suka zo Maulidi Shehu Ibrahim a nan Adamawa, ya ce duk 'yan wuta ne. Aka ce a aka kalla ka rage, suna da yawa fa. Ya ce ko sun kai cikin mutanen China, duk 'yan wuta ne. To da Allah, in muka saya a ranar kiyama, ko kai ka yafe, ni dai ba zan yafe ba. Wallahi zan ce Allah abu a kwato mun hakkina. Ka gane ko? Malam Yusuf, na san kai ma ba za ka yafe ba. Wallahi wallahi, ka gane ko? Zan bi bayan ɗaya ne ce Allah, wayan nan hakokinsu duk suna wuyana, saboda haka duk ya a biya mu. Ka gane ko? Hasanarsa zai iya ya biya kawai mabiya na ma? Duk mabiya na zan ce kar ku yafe. Wallahi da lago ba za ku yafe ba. Zan ce to a karɓo, zai tafi aljanna. To shine duk abin da yanzu su inda yan izala sun sani bagu alheri ya kawo musu don ya rage musu nauyi, ya rage musu nauyi. Saboda ka je da sallah, ka je da azumi, duk an ɗauka an biya bashi. Ƙarshen biya bashin ba zai biyu ba, sai dai a ɗauki zunuban wayannan mutane ana laftawa mutane, ana lafta masa, ana lafta masa, daga ƙarshe a jashi a je a jefa shi wuta, inji Muhammadu Rasulullahi. An fahimci zance? To abin da Allah subhanahu wata'ala yana cewa, جاء في صحيح البخاري عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. Kun ji ko? Waye musulmi? Waye musulmi? Ga manzon Allah yanzu zai gaya mana musulmi. Al-muslimu man salima al-muslimuna, wanda musulmai sun kuɓuta, min lisanihi, daga sharrin harshensa. Allah, mun kuɓuta daga sharrin harshen 'yan izala? Ba mu kuɓuta ba. Ashe 'yan izala ba musulmai ba ne dama ma. Kaga ku je yanzu na ga waye musulmi kenan ba, ma'ana in ba ku fahimta ba. Al muslimu, kun san waye musulmi kuwa? A ba kar ka ga mutum yana sallah ko ya bar dogon gemu ya da duk karyan banza ne, ba musulmi ba ne. Waye musulmi? Manzon Allah ya ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa, daga sharrin hannunsa. Wanda ku addinin ku, in aka ɗauko three quarters na addinin ku kaf gaba ɗaya, zagi ne da cin mutunci da yarfe da sharri da ƙage. To akwai musulunci a wajen su? Ba musulmai ba ne, in ji Muhammadu Rasulullahi. Saboda ba mu kuɓuta, al'ummar musulmai ba su kuɓuta ba daga sharrin harshen 'yan izala. Wa yaddihi, da hannunsu, ya kai ya kawo suna yanka mu, suna kashe mu, ya Ubangiji, suna sa mana bom. Ko ba a yi ba a kasan nan? Sharri na yi musu, ƙage na yi musu. Kuma malaman su Jafar su suka koyar. Muna da kaset, muna da evidence. In baka yadda baka kai ni kotu. Gashi nan da bakinsa Jafar yana cewa sai mun yanka, sai mun kashe. Ko mutum ya ce la ilaha illallahu, za mu yanke shi, za mu harba alburusai, za mu dana boma-bomai. Ya ba da umarni a tara makamai. Duk bidiyo muna da shi. Albani ya ce ma by year 2000 kaza za mu yi launching din jihadi, za mu daddase ku. Kaga mugu ne shi in yana magana.
Za mu daddase ku inda ka san zuciyar ba kyau. Ya za ka dan adam dala ko kaza ya za ka ji in kana dasa shi? Wai dan uwanka kana cewa za mu daddase ku. Dala mai imani zai faɗi wannan magana? Kuma abin da za ku gane, muna gode wa Allah. Billahi ne su wayannan da suka hana mu zaman lafiya, duk familin su ba su zauna lafiya ba. Duk familin su ba su zauna lafiya ba. Yanzu gashi na Albani ana ta'artabu tsakanin 'ya'ya da almajirai, ana ta'artabu. Ko kwanan nan yaronsa ya fito ya ce su ba su ma yadda da almajiran uban ba, su ma suna gani ma kamar su suka kashe Albani. Ana yi muna jin daɗi saboda alkawari ne na Allah. Ubanku ya hana al'umman manzan Allah zaman lafiya, billahi lazi kuma ba za ku zauna lafiya ba. Wallahi tallahi, ubanku ya raba kan al'umman musulmai, dole kuma kanku ya rabu. Abinda ka yi shi za a yi maka. An bayan zan ce ko? To saboda haka almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadihi, wal muhajir man hajara ma na Allah. Yanzu babu wani hijira, yanzu wanda yake hijira shine mutum ya guji abin da Allah ya hana. Inna min azamil asbabil fitan fil mujtami'at al yadd wal lisan. Mafi bala'i dalilan fitina a society na al'umma shine harshe da hannu. Akwai abin da ya wuce wayannan guda biyu? Yau wani bala'i yake damu mu fiye da biyun nan? Bala'in da yau yake damu mu a society mu shine harshe da hannu. Harshe da hannu. Iza usiya istidamuhuma, idan aka muna na aiki da su, to ba bala'i a duniya kamar harshe da hannu. Yanzu ba yaki ake tsakanin Iran da Amerika da me sunansu garin kafiran nan, Isra'ila ba? Farko me ya jawo? Kawai fada aka fara haka, cacan baki da harshe aka fara. Shasa Bago, Allah ya masa albarka, gwamna ne mai tunani, ka gane ko? Shi yasa ya ce dole zai kawo ƙarshen wannan. Allah ya haska masa abin. Sauran gwamnoni kuma Allah ya haska muku. Billahi la ilaha illa huwa, yanzu an fara gane bakin zaren, shi yasa hankalinsu ya tashi. Gwamnoni in suka gane bakin zaren, to za a kawo mana zaman lafiya a kasan nan. Wallahi tallahi, ku waye, ba addini ba ne zage-zage, ba addini ba ne kafurta mutane, ba addini ba ne wani ya fito ce baya bin wani sallah, ba addini ba ne wannan zage-zage da cin mutunci. Billahi da ba addini ba ne. Gwamnoni, ku kawo mana ƙarshen ta. Mu muna da abin yi. Abin da ya sa muke yin yanzu don ana zagin mu. Iyayenmu da suka yi shuru an ci mutuncinsu. To saboda haka yanzu tun da dai su suna yi ba ku hana su ba, mu ma in an taba mu dole mu rama. To wannan abin da muke yi shi zai kai mu wannan gurin. In an yi muraman nan ba, shi dole zai kai mu ga wata rana a zauna dole a kan tebul a kawo ƙarshen wannan abin. Wallahi tallahi, ai shi yasa muke buɗe wuta, ba ma saukin nan, muna da dalili. Mutane ba san me muke yi ba, suna yi muna yi, gwamnati ba tana kallo ba, suna yi muna yi. Da su kadai suke yi ba a ce musu kala, yanzu ana mai da raddi, ka gane ko? To wata rana fa hannu zai biyo. Shi ne magana, shi ne suna kawo muku misali. Iran nan ba da bindiga suka fara ba, ba da kashe-kashe, da baki suka fara. So nawa suke sulhu, sulhun ya gagara. An fahimci zancen ko? To saboda haka wata rana sai gani yadda 'yan izala suka ɗauki makamai, har sun ɗauki makamai sun kashe mu, duk ba ku yi komai ba. Babu. Saboda haka billahi la ilaha illa huwa, yau Boko Haram ta kai shekara 15 a Nigeria, ba iya kawo ƙarshen ta ba. Saboda me? Ita ma a lokacin inda gwamnati sun ɗauki mataki da wurwuri, lokacin da bai wuce ruwa drum ɗaya a zuba ta mutu ba, suka yi sakaci a lokacin ba abin da ba mu gaya wa gwamnati ba, suka yi kunnen uwar shegu. Muka ce wannan fa fitina ne fa, wannan fa fitina ne fa. Suka ki yadda. Yau gashi na abun ya zama bala'i, ya zama masifa, ya zama fitina. To wallahi tallahi, Lakurawa da yan izala, in gwamnan Niger baka ɗauki mataki tun da wuri ba, idan suka yi ƙarfi, wallahi tallahi ba za ka iya kai maganinsu ba. Wallahi ba za ka yi maganinsu ba. Kuma kar barazana, wani barazana ka ji tsoron kowa.
Wala tattaki illa ila Allah wahdahu, kar ka ji tsoron kowa sai Allah shi kadai. Ba mai baka mulki in ba Allah ba. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u. Wasu ana yi musu barazana ne da ai ba za mu zaɓe ka ba, to dama kuriyar ka shi ya daura shi mulkin. Yanzu gwamnan Kano ma in ya ce ya ji tsoron dan Izala bai ji kunya ba. A Kano har yau har gobe dan Izala ba zai zama gwamna ba. Kuri'ar Muhammadawa ne a Kano take aiki. Saboda ka tsoron wa zaka ji? Kuma akan gaskiya a cire ka mana sai me? Saboda haka ku haɗa kanku, ku kawo mana wannan ƙarshen, mu zauna mu koyar da sallah, mu koyar da azumi, mu koyar da zakka. Idan mutum ya sauka shoulder, a kama shi a jefa shi gidan gyaran hali, ya je ya yi wa'azi a prison. Haka gwamnan ya faɗa, ya ce kuma an rufe masallacin. Ba a yi na Abdul Jabbar ba, ba a rufe masallacin ba, ba a je an rufe shi ba. Akwai abin da ya faru a Nigeria? Babu. To duk kowane malami bai wuce haka ba. Amma sakacin gwamnati shi yasa ake zama ake farraka tsakanin al'umma, ake kawo fitina. Kawai mutum yaro ƙarami ya zo ya hau mimbari ya ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane mutumin banza ne. Wani ma ya rasu shekara 500, 300, ya kafurta shi, ya zage shi. A wani addini musuluncin? Yanzu ne gashi abu da manzo Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Lokaci yayi? To falyaddu, shi hannu, kad tustu'mila bisulmi wal badshi wal itida'i wal darbi wal kadli wal sarakati wat tazwiri wal rashwati wal qata'i tariqi wal khurub wa sara'at wa azama hadhihi al fitan safku dima'u wa izhaqul arwahi. Lizalika ja'ala al islam ta'addi ala hayati hadha al insan min akbar al kaba'ir wa azam al jara'imi wal dhunubi allati turidu sahibuha al mahalik fi dunya wal akhirah. Yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam: la yazalu al mu'min fil fushati min dinihi ma lam yasub damman haraman. Wa qala Ibnu Umar: inna min waraqati al umuri allati la maharaja liman awka nafsahu fiha sabku dam'il haram bi ghairi hillin. Rawahu Buhari. Hannu idan aka munana aiki da shi, ta ina ake munana shi? Ita hannu ana aiki da shi wajen zalunci, wal shi wajen danka, wal itidadi da wajen wuce gona da iri, wal darbi da duka, wal katli da kashewa. Duk wani aikin hannu ne, ka gane ko? Wasarakati da sata, wa tazwiri, wa rashwati da rashawa, wal qada'i wa qada'i tariki da yanke hanya da tare hanya. Me sunan su? Yan fashi. Wal hurub da yakoki. Wa azamu hazihi fitnan, mafi girman wannan fitinan, wannan abin da na hannu yake yi din shine zai kai mutum ga ya zubar da jini, ya kashe rai. Saboda haka Allah ya sanya wa musulunci don ya kiyaye ran ɗan adam. Sai Allah ya sanya kashe rai shine akbarul kaba'iri wa azamul jara'ibi, shine mafi girman kaba'irori, shine mafi girman laifuffuka. Turidu sahibuha almahalik fi dunya wal akhirati, wanda zai gadarwa ma'abocin kashe rai halaka duniya da lahira. Shine manzo Allah ya cewa mumini ba zai gushe ba a cikin samun sauƙi. Duk laifin mumini a lahira ana tsammani zai samu sauƙi a cikin addininsa, malam ya subdan haraman, maddin in bai zubar da jini ta haramun ba. An bai zan ko? Inna min waraqatil umuri allati la maharaja liman awka nafsahu fiha, saboda yana ga cikin al'amura masu wuyan gaske wanda idan mutum ya jefa kansa a ciki ba shi da mafita, babu kamar zubar da jinin haramu wanda bai halatta ba. Wa yaqulu alayhi salatu wasalam: kullu zambin asallahu an yakfira li rajulin, asallahu an yakfirahu illa rajulun yamutu kafiran aw rajulun yaqtulu mu'minan muta'ammidan. Rawahu Imamu Ahmad. Manzo Allah ya ce ana sammanin gafara ga kowane irin mutum, amma banda mutumin da ya mutu kafiri, banda mutumin da ya kashe rai. To yanzu a Niger shi gwamnan ya faɗa mutane nawa aka kashe, ya ce yaki aka yi, ba yaki ba kawai ana nan yaki sukuru a ji a kashe mutum, musulmi mai kashe mutum musulmi dan uwansa. Bal ja'ala al-islamu qatl muslimin wa sabbu damihi min azaimul umuri.
Musulunci ya sanya kashe musulmi, zubar da jinin mutum yana daga cikin manyan abubuwa. Ya kula alaihi salatu wasalam, qatlul mu'min a azamu inda Allahi min zawali duniya. Kashe mutum shine mafi kashe mutum, qatlul mu'min a azamu inda Allah shine mafi girma a wajen Allah min zawali duniya, da duniya nan duk a rusa su, shi ya fi sauƙi akan a kashe rai guda ɗaya. Duk duniyan nan a rusa su, shi ya fi sauƙi akan a kashe rai guda ɗaya. To saboda haka yan uwa, a hadisi na ƙarshe da muke kawowa, wa an Abdullahi ibn Amr wa qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaquhu bil Ka'ba wa yaqulu ma atyabuki wa ma atyabu rihiki ma a'zamuki wa ma a'zamu hurmatiki wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'min inda Allahi a'zamu min hurmatiki maluhu wa dammuhu. An fahimci zancen? Ya ce na ga manzan Allah, in ji Ibnu Umar, Abdullahi kenan sunansa, na ga manzan Allah yana kewaye Kaba, yana yi wa Kaba kirari, girman kujerarki, darajarki, kanshinki, kai Allah ya girmama da ya girmama ki. Ya ce amma duk wannan girmanki Kaba ki sani, in ji manzan Allah, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ya ce na ransa da Ubangiji da ran Annabi Muhammadu yana hannunsa, la hurmatul mu'min, alfarmar mumini, a keta alfarmarsa, a ci mutuncinsa, inda lai a wajen Allah a azamu min hurmatiki maluhu wa dammu. Da ka ci mutuncin mumini ƙwaya ɗaya, da ka zubar da jinin mumini, da ka kashe mumini, gwara ka je ka ɗauki greda ka rusa Ka'aba, ya fi sauƙi. Ka je ka kwantar ko'ina ma, ko ba da ba, ka rusa nan, ka rusa can, ya yi flat Ka'aba ba, ya yi flat ko ina ka rusa, ya fi sauƙi akan ka zagi mumini, akan ka kashe mumini, akan ka ci dukiyar mumini. An fahimci zancen? Inna ila janibi zalika faqad rattaba Allahu ashadda al-uqubati ala qatl an-nafsi wa irhaqi al-arwahi, faqala ta'ala wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban aziman. Saboda haka yan uwa musulmi, harshe da hannu da yanzu musuluncin da muka ɗauka muna yi ba addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci ya kamata mu girmama juna, mu kaunaci juna, mu yi amfani da faɗin Ubangiji wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwanan nan a Professor Pakistan ya yi magana, ya ce shekara 40 ana artabu, ya ce ba wanda ya hana wani a akidansa. Duk da a wajen magana ni ina so in yi masa gyara kaɗan, ba mu yi artabu ba. A'a, ya kamata a gaya ka faɗa kai saye kawai. ‘Yan izala shekara 48 muna kafuta ‘yan ɗarika, muna mushrikantar da su, ba su daina salatul fati ba, ba su daina wazifa ba, ba su daina zikirin juma'a ba, ba su daina maulidi ba. Saboda haka wannan aikin baban giwa ne, gwara mu daina shi. Balbari ma ninkin baninki muka karu. Lokacin da izala ta bulla, 'yan ɗarika duk nawa ne a Nigeria? Amma yau adadinmu ya kai miliyan 80 zuwa 70 da wani abu. 70 da wani abu zuwa 80 adadin Tijjanawa kaɗai a Nigeria. In aka hada da masoya manzan Allah, mun kai miliyan 150. Wayannan suna tare da mu, masoya ne, amma ba ɗarika suke ba. Ma'ana inda za a yi a ware ƙasar ta rabu biyu, ka gane ko? Ku je wajen 'yan izala, wannan ƙasa ce ta 'yan ɗarika, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda za su bi musu suka fi yawa. Ka fahimta zancen ko? Saboda in ka je can ka san bala'i ne. To saboda haka yan uwa musulmi, a wannan shine abin da muka yi wa saƙon da muka isar wa gwamnoni da shugabanni. Mun samu ƙofa, to don girman Allah wannan kofan a buɗe ta, a girmama ta, a karrama ta, a kawo mana ƙarshen wannan zage-zage da cin mutunci. Ran da wani ya daina zagin Shehu Tijjani, ran da wani ya daina zagin ɗarikar mu, ran da wani ya daina kushewa salatul fati, mu ma ba za mu sake kula wani ba. Amma ran da ka zage mu, mu za mu zagi naka. Ubanka bai fi ubanmu ba, malaminka bai fi malaminmu ba, sheyinka bai fi sheyinmu ba.
Hanyar da kake bi bai kai hanyar mu ba. Saboda haka ka riƙe naka, lakum dinukum waliyad din. Alhamdulillah rabbil alamin.